A hadisai tabbatattu ya fassara wato wasu ayoyi. Ya fassara wasu ayoyi a cikin hadisansa. To lokacin da ka wato ka jayo wayannan hadisai, kayi abin da ake kira hikaya. Wasu kuma na ganin a'a, wanda Allah ya masa baiwa ya cika wasu ulum za su kai kusan 10 wani abu kamar 15, to babu laihi yana iya ijtihadi ya fassara. To ni gaskiya ban cika su ba. To kaga ni ban san yi tafsiri ba, wala Allah sai dai in ɗan yi hikayan wasu abubuwa da wasu ayoyi ko hadisai ko kuma na manya-manyan malamai. So haka abin da za mu yi hikayatu tafsiri za mu yi, ba tafsiri ba. Shi yasa Sheikh Abdullahi cikin Miftahu Tafsiri yake cewa iz qila la yajuzu an yufassira shay'an min al-Qur'ani ahadun ma yara walau adiban kamil al-alati, wa qila bal jaza li thabati ala usul ad-din wal usuli qira'ati al-Qur'ani lin-nuzuli. To abin da na faɗa shine ya hakaito. Yace wasu malamai sun ce bai halatta ga wani ya ce zai fassara aya ba sai wanda ake wa wahayi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don me ma'anar tafsiri? Sheikh Abdullahi yake cewa ma'anar tafsiri shine kamar yadda ya faɗa a muqaddimar tafsirin sa Diya'ut Ta'wil, al-qat'u bi anna Allah ana bi hadha al-lafzi hadha al-ma'na. Wato yankewa ba tare da shakka ba, wannan aya ko wannan lafazi kaza Allah yake nufi da shi. To kaga wannan ai sai wahayi. To shi yasa su masu waccan fahimta suka ce ba wanda ya sai tafsiri in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wasu kuma sun ce a'a, ya halatta li sabati, ga wanda yake da sabati, yake da kahuwa ala usulid dini. To shine sai ta jero wayannan ulum, ilimin kaza, ilimin qira'at, ilimin usulul fiqh, kusan 15. To shi wasu malamai sun ce zai iya ijtihadi ya faɗi wani abu ƙarƙashin zancin Allah subhanahu wata'ala. To ni ban cika wayannan ulum ɗin ba, yanzu nake neman su. So wa'anda ma kawai dai za mu yi hikaya. To kamar yadda aka gaya min cewa an tsaya ne a aya ta, ko za a tashi aya ta 275, wanda insha Allah ta'ala malam zai sake ja mana ayan sai mu yi bayani.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya a cikin suratul Baqara aya ta 275, wato babbar aya ce, tana da girma ƙwarai da gaske. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai wanda ake kira Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala a littafinsa na Ahkamul Qur'an ya ce wannan aya min arkanid dini, wannan aya tana daga cikin rukunan addini, la'akari da abubuwan da ta ƙunsa na ilmomi da wasu abubuwa wanda in za a tsaya a yi ta bayani kila sai a samu watanni ma ana bayani ba a kammala zaƙulo abubuwan da ke cikinta ba. A manya-manyan abubuwan da take karantarwa kamar yadda za mu je za mu fassara daga baya sai mu dawo mu yi bayani. Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, wa'annan da suke Wato mu'amala da riba ta fuskar amfani, la yaqumuna, Allah maɗaukin sarki ce ba za su tashi ba daga kaburburransu lokacin da aka yi busan ƙaho kenan, illa kama yaqumul ladhi, wato face tashin da za su yi irin tashi ne na wanda yake tsayuwa, allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, wato wanda shaydan ya buge shi da hauka, wato wanda aljannu suka same shi ya kamu da rashin lafiya na hauka, ya fita hayyacinsa, za ka ga yana ta abubuwa wato ba bisa tsari ba. To irin wannan yanayi masu ta'ammuli da riba a irin wannan sura za su tashi daga kaburburansu wato zuwa filin hisabi. Allah maɗaukin sarki sai ya faɗi illar wato abin da ya ja musu wannan hali ɗin, sai ce zalika bi annahum, dalilin haka kamar ka yi tambaya me sabab, sai ce Allah ya ce da kansa zalika bi annahum, wancan abin da ya same su saboda su qalu sun faɗa a duniya kenan, innamal bai'u mithlu riba, suka ce ai saye da sayarwa daidai yake da riba, wato da riba da kasuwanci duka abu ɗaya ne, ba wani bambanci. To wannan magana ita ce ta ja musu wato waccan uquba da Allah maɗaukin sarki ya jarabe su da ita. Kowa duk wani mai imani ya tashi lafiya lau, amma su sun tashi kamar waɗanda ka ce aljannu sun shige su. Wa halallahu albai'a, sai Allah ya musu raddi, Allah ya faɗi bambanci tsakanin riba da ciniki. Sai Allah ya ce wa ahallallahu albai'a, Allah ya halatta saye da sayarwa. Wa harrama riba, Allah ya haramta cin riba ko ta'ammuli da riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya same shi daga ubangijinsa na cewa ai ta'ammuli da riba Allah ya hana, ba daidai ba ne, fantaha sai ya hanu, ya bi umarnin Allah kenan. Allah ya ce falahu ma salafa, to abin da ya gabata wato na cin riba da yayi, na saba ma Allah da yayi kamin ya ji wannan wa'azin, to wannan abu ya tabbata a gare shi, ba za a yi masa hukuba ba, ba za a ce a kai shi wato wuta saboda shi ba. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana wurin Allah. Idan Allah ya ga dama ya yi masa afuwa, idan Allah ya ga dama ya yi masa hukuba, ko kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya tabbatar da shi akan wannan hanin na hannuwa da yayi, in kuma Allah ya ga dama ya jarrabe shi ya ci gaba da ta'ammuli da riba. Allah ya ce wa man ada, amma wanda ya koma bayan da ya ce ya tuba, ya gano cewa cin riba haramun ne ba daidai ba ne, sai sake komawa, fa ulaika ashabun nar, to wannan yana cikin ma'abuta wato wuta, waɗanda za su shiga wuta kenan. Hum fiha khalidun, Allah ya ce kuma za su dawwama wato a wuta. To wannan shine abin da aya wato take magana a kansa. Na farko, wannan aya kamar yadda shi Ibn al-Arabi al-Maliki ya faɗa cikin Ahkamul Qur'an, ya ce dalilin saukarta shine akwai wasu wani ɓangare daga cikin Larabawa kafirai a Madina, ana kiransu Saqif, bisa Saqif. To lokacin da aka ce musu ai Allah ya hana cin riba, dan dama ita riba hatta a lokacin Yahudawa haramtacciya ce, ba sai ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ta'ala da kansa ya faɗa
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
To kun ga wannan aya ta tabbatar da cewa hatta a shari'ar Annabi Musa da ta gabata cin riba haramun ne. To kuma sai aka tabbatar da haramcin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine sai suka zo suka ce ta yaya Allah zai hana mu cin riba? Ai da riba da kasuwanci duka abu ɗaya ne. Za mu zo mu yi bayani akan ribat. Ai duka ɗaya ne.
To shine sai Allah ya saukar da wannan aya da sauran ayoyin da za su biyo baya. Kaminta Allah ya saukar da wasu ayoyi waɗanda suke tabbatar a dunkule, wasu ayoyin a dunkule sun hana cin riba, wasu ayoyin kuma sun tabbatar, sun sarraha cewa cin riba ko ta'ammuli da riba haramun ne. Kamar a suratul Nisa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
To wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya kira masu imani ya ce kada ku ci dukiyoyin wato sashen ku junanku bil batil da banna. Kaga a dunkule riba ta shiga bil batil ta hanyar barna, irin su caca, sata da makamantansu. To bayan haka kuma fi surati Ali Imrana Allah ta'ala ya faɗi riba ƙarara, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulur riba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku ci riba ninkin ba ninkin. To ita wannan riba da waɗannan ayoyin suke magana a kai, a riba kashi biyu ce, wato kamar yadda za mu yi bayani. To lokacin da aka nuna musu cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta cin riba, to shine saboda waɗannan ayoyin bisa kaifiyar da suke yi a wannan lokaci. To shine sai suka ce ta yaya za a yi Allah ya haramta ita wannan riba? Ai da ita da kuɗi abin nan ciniki saye da sayarwa ai duk abu ɗaya ne. To shine sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ƙarshe sai Allah ya musu raddi ya ce ai wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To ya za ku yi ku ce abu ɗaya ne, alhali shi Allah ya ce saye da sayarwa halatta ne, ita kuma riba haramun ce. To ya za ku zo ku ce a abu ɗaya ne? To saboda haka kaga sun yi abin da ake kira da alƙiyasu ma alfariq, alƙiyasu ma annas. Nassi ya haramta cin riba kuma ya bambanta, ya halatta saye da sayarwa, amma su sai suka zo suka gitta ma wannan nassi suka ce a duka ai abu ɗaya ne, duka ai abu ɗaya ne. To wannan shine abu na farko da wannan aya take magana a kansa, a riba. Na biyu kuma tana magana akan abin da ya shafi saye da sayarwa, kasuwanci. Na uku tana magana akan abin da ya shafi wato masul jinni, aljani yana iya shiga cikin jikin mutum ya tasiri ya haifar masa da rashin lafiya. Su ne manya-manyan abubuwa guda uku da wannan aya take magana a kansa, kuma dukansu akwai buƙatar a yi bayani a kansu. Amma shi ciniki za mu aje shi har zuwa ayoyi da za su zo daga baya. Amma riba ita wajibi ne a yi bayani a kanta. Na farko, mecece riba? Ita musamman wadda wannan aya da sauran ayoyi suke magana a kai. To zamanin jahiliya ribar da suke yi ita ake kira da riban nasi'ati. Wato shine zaka ba mutum bashi, kila zaka ranta masa kuɗi ko 50,000 ko 100,000. Idan wata ya ƙare, an kai ƙarshen wata, sai ya maida ma kuɗin. To wasu lokuta kaga watan yana iya ƙarewa ka samu damar biya kai da ka ci bashin, wani zubin ko ba za ka samu dama ba. To idan wata ya ƙare ka ce ba ka da abin da za ka biya, sai a ce to shi kenan yanzu za a ƙara maka haraji, madadin 100,000 ko 50,000 to za a ƙara maka wani abu. Kila a iya cewa a ƙara maka 10,000 ko 20,000 ko 30,000 ko 50,000, sakamakon wancan adadin kwanakin da kan nema a ƙara ma don ka samu ka biya. To haka kuma idan watan ya sake ƙarewa, ajalin ya zo baka biya ba, sai ce to gaskiya hawa yau sai an sake ƙarawa. Shine sai sake lodawa, kila tun suna 100,000 har su kai 300,000, 400,000, 500,000. To shine ma'anar waccan aya, la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. To shine sai Allah ya hana wannan. Wannan shi ake kira da riban nasi'ati. Shine wannan aya take magana a kansa. Akwai ribal fadli, wadda ita bata shahara ba a wancan lokaci. Ita kuma riba ce ta ƙari, abu ne jinsi ɗaya, amma sai a yi ƙari, sai a yi tafaduli. Kamar ka ba mutum sababbin kuɗi misali, ₦1,000 sabuwa, shi kuma ya baka tsofaffi kila 1,000 ko da 100 ko da wani abu. To wannan shi ake kira da ribal fadli. Ko ka ba mutum sa'in gero ɗaya, ko kila sabo ko tsoho, sai ya baka sa'i da rabi ko sa'i biyu. Wannan ana kiran shi da ribal fadli. To dukkanin su haramun ne. Duk da ita wannan ribal fadli malamai suka ce bata shahara ba a wancan zamanin. Shi yasa Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, kamin su janye ra'ayinsu ko su janye fatawarsu, farko farko ma su suna cewa ma ba riba in ba waccan ba ta nasi'a din. Suna cewa la riba illa fin nasi'ati, babu wata riba in ba irin wannan ta jinkiri ba. To amma daga baya da hadisai suka zo suka je musu, to su ma sun dawo suna fatawa cewa da waccan ta ƙari da wannan ta jinkiri duka haramun ne. Dukkan su Allah Maɗaukakin sarki wato ya haramta su. To wannan shi ake nufi da riba. Sannan malamai suka ce akwai abubuwa dama, abubuwan da ake amfani da su ta fuskar saye ko asaraf, musanya, almu'awada, abubuwa ne guda biyar. Akwai abin da ake kira da usul, akwai arad, akwai ta'am, akwai al'ainu ko annaqadu, akwai alhayawan. Duk abin da zaka saye ko ka bayar ba zai wuce ɗaya daga cikin biyar ɗin nan ba. Shine wa hawa usulun, aradun, ta'amu, wan naqadani wal hayawanu wassalamu. Kamar yadda Sheikh Abdullahi yake faɗa cikin Kifayatul Awam, ya ce abubuwan da ake ta'ammuli da su wajen saye da sayarwa kashi biyar ne. Akwai usul. Da an ce usul shine abin da ya shafi kamar plot, kamar gona ko gidaje da itatuwa, mattasala bil ard, abin da yake da alaka da ƙasa, shi ake kira da usul. Wani lokaci gida zaka sayar, ko fili zaka sayar, ko gona zaka sayar, ko abin da ya kama da wannan. E to shi wannan malamai sun ce ya halatta a sayar da shi yadda aka ga dama. Ba sharaɗi ba ne sai sun yi tamasuli, kuma ba sharaɗi ba ne sai an yadan biyadin, hannu da hannu. Sawa'un za a ba da gona da gona ne, ko gida da gida, ko a'a za a ba da gona, za a ba da kuɗi ne a karɓi gona ko a karɓi gida. To shi kawai abin da malamai suka ce an hana shine kada wannan cinikin a sa sharaɗi wanda zai karya manufar shari'a ta halatta ciniki. Kamar ka ce to zan saida maka gidana, amma ban yadda kai ma ka saida ma wani ba. To wannan malamai suka ce haramun ne. Shi yasa zaka iya ba mutum fili, shi kuma ya baka gida ginanne. Ba la'akari da cewa sai sun zamo fili da fili ko gida ginanne da gida ginanne. Wannan a usul kenan. Sannan akwai abin da ake kira da arad, shine haja, abin da ba abinci ba kuma ba abin sha ba. Haja, mun san haja ko? Yawwa, kamar sutura tana cikin haja, ko mota da kake jigila da ita tana cikin haja. To ita kuma ya halatta a yi tafaduli a cikinta, amma dole ya zamo yadan biyadin, hannu da hannu. Za ka iya ba mutum misali turmin atamfa ɗaya, shi kuma ya ba ka karɓi biyu, ko ɗaya ka karɓi uku, ya halatta. Sharaɗi shine ya zamo yadan biyadin, hannu da hannu, shi ba a jinkiri.
Saɓanin al'usul da muka yi bayani a baya. Sannan na uku shine abin da ya shafi at-ta'am, abinci, abin da ake ci. To shi akwai maganganu masu faɗi a kansa, akwai abincin da yake ribawi, akwai gairu ribawi, akwai wanda riba na shigansa, akwai wanda baya shigansa. Wannan dai babe ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Amma almuhim, shi kuma abinci sharaɗi ne sai ya zamo in dai jinsi ɗaya ne, mislan bi mislin, yadan bi yadin. Saboda haka dole ne in za ka ba mutum sa'in gero ka karɓi wani a jinsinsa, misali kamar gero ko maiwa jinsi ɗaya ne, to dole ya zamo yadan yadan bi yadin. Dawa ma sun ce duk jinsi ɗaya ne, da gero da maiwa da dawa har ma masara sun ce duka jinsi ɗaya ne. To wannan ba a tafaduli kuma ba a jinkiri. Misali baka cewa bari in baka sa'i ɗaya, sai ka saka masa sa'i ɗaya, sai ka ce to jira ni in shiga gida in ɗauko sai in baka. Wannan riba ne, in an yi shi an yi riba. Wannan abinci kenan. Sai abin da ya shafi kuɗi shine na huɗu, shi ma irin abinci ne. Kuɗi asali shine az-zahabu wal fidda. To amma yanzu da ba a duk duniya ma ba a amfani da su a yanzu a matsayin kuɗi, ana amfani da ƙima ne. Saboda haka naira tana zama madadin su ne, haka riyal, haka dala, haka saifa. To idan za ka karɓi kuɗi ka ba da kuɗi, wajibi ne ya zamo mislan bi mislin, yadan bi yadin. Saboda haka haramun ne dan kana da sababbi, wannan yana da tsofaffi, sai ka ce wai dole sai ya ƙara ma. Ai duk ƙima ɗaya ce. Idan an je wajen sayan abu ba a cewa to kai naka sababbi ne ko, saboda haka za a rage maka, shi kuma wancan nashi tsofaffi ne za a yi me? To hatta masu irin POS ya kamata su kiyaye, don so tari suna cin riba ba tare da sun sani ba. Ka zare mu mutum kuɗi kuma ka ce wai sai ka je banki, in ka ciro sai ka zo ka bashi. Wannan riba ne, riba ne. Dole lokacin da ya baka kati ka saka, to za ka ƙirga kuɗin. Idan ya safin yana zara kuɗin sai ka danƙa masa yadan biyadin. Amma ka zare masa kuɗi kuma ka ce wai to ai kuɗin ba su cika ba, a jira, suna haka ko? Kullu haza riba, riba ne. To yana da kyau a gyara. Ko kuma a misali to zan baka amma bari in shiga gida, ko da malamai sun ce walau lahaza, ko da minti ɗaya ne aka ƙara, to an yi riba. Haka sai alhayawan, abin da ya shafi dabbobi, to shi wannan malamai sun ce ana iya tafaduli a cikinsa. Za ka iya ba da rago a baka rago guda biyu. Yawwa, duka zawatul arba duk sun ce jinsi ɗaya ne, tun daga raƙumi har zuwa bunsuru duka jinsi ɗaya ne, ba a tafaduli. Inda ya musanya za a yi, ba naman ake kallo ba. To kun ga wannan abubuwa ne da ya kamata mu tashi tsaye mu bi littattafai mu karance su. Idan ka koma cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Ubada ibn Samit, wanda duka malamai irin su al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim sun ruwaice su. Annabi ya ambace wasu asnaf, yayi bayani akan su. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce az-zahabu biz-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wash-sha'iru bish-sha'iri wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi yadan bi-yadin ko mislan bi-mislin sawa'an bi-sawa'in fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci kuɗi, sannan ya ambaci abinci. In dai abincin jinsi ɗaya ne, iri ɗaya ne, to bai halatta a yi jinkiri ko a yi ƙari ba. Dole ya zamo yadan biyadin kuma ya zamo mislan bi mislin. Amma idan an samu ikhtilaful jinsi, kamar shinkafa da gero ko masara ko dawa daban-daban ne, to wannan a iya tafaduli. Za ka iya ba da sa'i 2 na gero, shi kuma ya baka sa'i 1 na shinkafa. Sharaɗi kawai ya zamo yadan biyadin, hannu da hannu, saboda an samu me ikhtilaful jins ko An samu saɓanin jinsi, ko kuma a'a, kana da kuɗi naira gare ka, shi kuma yana da saifa, ya halatta a yi tafazuli saboda saifa daban, naira daban, ko kana da dala, shi kuma yana da naira, to duk ya halatta a yi tafaduli. A nan ba a cewa dole sai sun zama mislan bi mislin. Me yasa? Saboda an samu ikhtilaful jinsi, jinsin dala daban, ƙimar ta daban, ta naira daban, ta saifa daban. To shine manzo Allah ya ce fa iza ikhtalafat hazihi al-asnafu fabi'u kaifa shi'tum. Idan an samu ikhtilaful jinsi a cikin waɗannan abubuwa da aka ambata, an ambaci az-zahab, an ambaci al-fidda, an ambaci abin nan albur, wani nau'i ne na alkama, an ambaci ash-sha'ir, shi ma wani nau'i ne na alkama, an ambaci at-tamru, dabino, an ambaci al-milhu, gishiri, kun san shi ma abinci ne, shi ma ba a tafaduli, ba a tafaduli. To amma manzo Allah ya ce in suka saba ku sayar da yadda kuka ga dama. To kun ga abubuwa ne da ya kamata mu koma makaranta, a buɗe littattafai a karantar da mu. Ba wai kawai da ka samu jari kawai shikenan ka shiga kasuwa, ka je kana ta abin da Allah ya hana, bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ka je kana ta cin riba baka sani ba. In an tambaye ka arkanul bai'i baka sani ba, rukunnan ciniki baka sani ba, sharuɗan ciniki baka sani ba, ina riba ke shiga baka sani ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Kun ji ƙarshen aya, Allah ya ce wanda bai tuba ba bayan ya ji wa'azi ya ci gaba da yi, to wuta za a danna shi kuma zai dawwama a ciki, zai dawwama a ciki. Shi yasa hadisai suka zo akan gargaɗi akan riba. Akwai hadisin Jabir fi sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Manzon Allah ya tsine ma mai cin riba da wanda yasa aka ci. Karka ce to ai ni ban ci ba, to ai ka taimaka, ko ka taimaka an ci, to kai ma manzon Allah ya tsine maka. Da sakataren da ya rubuta cinikin riba, shi ma manzon Allah ya tsine masa. Da waɗanda suka zo suka yi shaida, su ma manzon Allah ya tsine musu. Haka fi sahih al-Bukhari wa Muslim, hadisa Abu Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu jayo azaba. Daga cikin manzon Allah ya ambaci cin riba, yana ciki, yana daga cikin min akbaril kaba'ir, mafi girman zunubai. Haka akwai hadisi Abdullahi dan Abbas da al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito fi Shu'ab al-Iman, haka al-Hakim ya ruwaito a cikin al-Mustadrak, haka at-Tabarani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda biyu in suka bayyana cikin al'umma to azaba zai sauka nan take: zina da cin riba. Zina da cin riba. To wannan kaɗan daga cikin waɗannan hadisai kenan. To mu kalli ayan, mu dawo mu kalli ayan, mu ga abin da Allah ya faɗa. Wannan ɗaya bai isa ya zama uquba ba. Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke ta'ammuli da riba. An yi amfani da al'akalu, ba ce allazina ya'khuzuna riba ba, waɗanda suke karɓar riba. Me yasa sai aka yi amfani da abin da ake kira da at-ta'biru bi fa'idati shay'i? Fa'ida abin da ake karɓa shi Allah ya ambata, shine ci. Ma'ana duk wanda kaga yana karɓar riba, to babban hamminsa shine ya sa baki. Ko mafi duk abin da kaga mutum na nema na dukiya, na kuɗi, to abin da zai sa ma cikinsa shi yafi komai kima a wurinsa. To shi yasa Allah ya amfani da lafazin al'akalu, ya akuluna, bai ce ya akhuzuna ba ko yantafi'una ba, sai ya amfani da akalu. Don kar ka je ka ce to ai Allah cewa ya akuluna, kenan in na karɓa ban ci ba, na je na yi gini ko na sai moto ko na A baka fahimtar larabci ne. An ambaci abin da ya fi amfani cikin dukiya shine ci. Ko akwai wanda ya fi shi? A to ai sutura ma sai ciki ya ɗauka kake maganar sutura, gida ma haka, abin hawa ma haka. To shi yasa Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, sai Allah ya ce la yaqumuna, ba za su tashi ba, ay min alquburi. Wannan malamai sun yi ijma'i na tafsiri, sun ce ma'anarsa kenan, ba za su fito daga cikin kaburburran su ba, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Shi yasa aka ruwaito shi Abdullahi dan Mas'ud a tashi qira'a, qira'a ce tafsiriya, yana karanta allazina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas yawm al-qiyamah. To wannan qira'a ce littafsir. Abdullahi dan Mas'ud yana yin wannan kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ruwaito wannan a cikin tafsirinsa. Ma'ana lokacin da aka yi busa ƙaho, kowa yana fitowa daga cikin ƙabarinsa, to su siffar da za ka iya tantance mai cin riba ko mai amfani da riba shine za ka ga yanayinsa ya yi kama da yanayin wanda aljannu suka buga. Ya takhabbatu, at-takhabbut shine ad-darbu shadid, a bugi abu da ƙarfi. Ya takhabbathu ash-shaytan, wanda shaiɗan aljani yake bugunsa, min almasi, daga hauka. Saboda aljani in zai ga aran manan gonar su ce, idan ya shafi mutum to shikenan sai kaga ya fita hayyacinsa, ya kamu da rashin lafiya, yana ta wasu abubuwa, yana ta ya faɗi ya tashi ya buga kansa ga ƙasa da sauransu, irin wayannan dai abubuwa. To irin wannan sifa masu cin riba za su tashi a ranar tashi alkiyama, ita ce alama. To malamai sun tattauna, wasu sun ce haka kawai Allah ya rikita cikin ƙudurarsa da ikonsa ya saka musu wannan illa ɗin, ba don jikinsu yana da nauyi ba. Haka wasu malaman tafsiri kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo, ya ce haka wasu suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, a za wato wannan abu da suka ci na riba to za a zai cika cikinsu, cikinsu ya taso ya da kasan mace mai ciki wata 8 ko 9, haka za su taso baƙe-baƙe a filin ƙiyama, su faɗi su tashi, su faɗi su tashi, su bugi kansu, su yi kaza da sauransu, da kasan dai mai shafin aljani yana yi. Haka za su tashi kalhubala, kamar mata masu ciki, haka za su tashi. Wasu kuma suka ce a'a, za a girmama jikinsu, jikinsu ne zai yi nauyi, ba sa ima jikinsu, sai su dinga tashi suna faɗuwa ƙasa, suna dukan jikinsu akan siga ta hauka. Shi yasa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ruwaito, yace akilur riba yub'asu yawmal qiyamati majnunan. Duk mai cin riba, Ji Abdullahi da Abbas yace to za a tayar da shi ranar tashi alkiyama yana mahaukaci. Duk wanda ka gani mahaukaci a filin kiyama, yana mi yana ta'ammali da riba, ko ya ci riba, ko ya sa suturar riba, ko ya zauna gidan riba, ko ya sha ruwan riba, ko me dai, duk abin da ka yi amfani da shi na riba. Sai Allah ya minal masi, ma'ana shi minal jununi. Allah ya faɗi dalili, ya ce zalika bi annahum qalu, dalilin da yasa Allah ya jarabe su da waccan uquba, sai Allah ya ce ga abin da suka faɗa. Qalu innamal bai'u mithlur riba. Su sun faɗa, suka ce ai kamar yadda muka faɗa a sababin nuzul, suka ce ai da saye da sayarwa duka da riba duka abu ɗaya ne. Sai suka yi ƙiyasin ciniki da riba da ciniki, ciniki da riba. To wannan magana kaga su sun nuna abin halat ne, tunda ciniki halat ne.
To tunda sun ce ita ma riba irin ciniki ce, kaga sun halatta ta kenan. To wannan shi ya jawo musu waccan uquba. To karka ce a ni ai ban faɗi irin abin da suka faɗa ba, amma dai na ci riba, zan ci bulus. To ai akwai magana ta lisanul hal, akwai wanda yanayin shi kai ka san abin da yake ya halatta wannan abin. A yanzu duk ayoyin nan da aka ja da hadisai, kawai sai ka rufe kunne ka shiga kasuwa kai ta bankauraka, yaki halatta yaki haram, kai dai ka tara. To kaga lisanul hal naka, yanayinka yana fassara cewa a wurinka riba ɗin halacci. Shi yasa ka yadda ka ci riba ka kawo ma iyalanka, ka nemo musu abinci da kuɗin riba, ka nemo musu sutura da kuɗin riba, ka saya musu gida da kuɗin riba. Lisanul hal naka. Saboda haka da kai da su wayannan kuffaru ɗin da suka yi wannan magana ba ku da bambanci. Karka ce ai ban faɗa ba. Akwai lisanul hali, shi ma ana hujja da shi wani lokaci. To innamal bai'u mithlur riba, wannan malamai suka ce sun yi abin da ake kira da at-tashbihul maqlub. Asali shine innamar riba mithlul bai'i, saboda riba suke son su kamanta da ciniki, ba ciniki suke son su kamanta da riba ba. Saboda haka ciniki shine mi? Shine almushabbahu, riba kuma ita ce almushabbahu bihi. Akwai wannan irin su yana zuwa cikin Alkur'ani. Hikima shine malamai suka ce lil mubalaga, irin su afana ja'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
To wannan Allah ta'ala ya ce afana ja'alul muslimina kal mujrimin. Nan ba wai musulmai ake son a masala su a shabbaha su da mujrimai bala, a'a, kafiran ne ake son a kamanta da musulmi. Kinan takadirin aya afana ja'alul mujrimina kal muslimin, yanzu kafirai kangararru masu keta dokokin Allah su ne za mu ɗauko mu daidaita su mu ba su matsayi irin na muminai masu imani. To sai aka juya abin, aka yi abin da ake kira da alƙalbu. To wannan ana kiran shi da at-tashbihul maqlub. Suna nan da yawa, walaysa zakaru kal unsa. To shine suka yi anan. To kaga sun ce da ciniki da riba duka abu ɗaya ne, sai Allah ya musu raddi ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ya za ku faɗi haka alhali Allah ya halatta saye da sayarwa? Shi kuma al ɗin nan malamai suka ce lil jins, ma'ana jinsin saye da sayarwa, amma ba ko ne ciniki ba. Ai wa ahallallahu al-bai'a sahiha, Allah ya halatta saye da sayarwa ingantacce ba haramtacce ba. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ware saye da sayarwa wasu an halatta su. Ibnu Arabi ya lissafa ya ce shi ya samu 56 nau'in kasuwanci waɗanda manzon Allah ya haramta a cikin tafsir littafinsa Ahkamul Qur'an. 56 duk ya kawo su, in kaje zaka gani. Amma sanda muka zo bayanin ciniki insha Allah za mu ba da misali da wasu. Shi kuma Ibnu Juzai a cikin tafsirinsa At-Tashil shi kuma ya ce ya samu 80 ciniki kaza da kaza da kaza, kuma duk mutane na yi, kuma duka Allah ya haramta. To ashe wannan aya amma ce, amma kuma sunna ta yi taksisinta. Wa ahallallahu al-bai'a, ba duk ciniki ake nufi ba. Akwai irin su bai'ul ina, haramun ne, sunna ta haramta shi. To shi yasa malamai suke kaddara as-sahih wa ahallallahu al-bai'a as-sahiha, Allah ya halatta saye da sayarwa wanda ya ingantacce, wanda ya cika sharuɗa, kamar yadda muka ja hadisi al-zahabu bil-zahabi wal fiddatu bil fidda wal burru bil burri wash sha'iru bil sha'ir wat tamru bit tamri wal milhu bil milhi. Yace yadan bi mithlan bi mithlin Yadan biyadin. Wannan shine ka'idar sai da sayarwa. Kuma da canji da ka je ka sai duk abu ɗaya ne, duk sunansa kasuwanci. Ko da canji ne a sarf za a yi maka. Eh? Wane min canjin ₦1000? To kar ka anshe masa ₦1000 ka sa aljihu, sannan kai ka ɗauko ka bashi. In kai haka kayi riba. Sai ka sa hannunka ka zaro in kana da, ko? Yawwa, sai ka bashi yadan biyadin. Haka manzo Allah ya ce, dole sai mun bi nasi. In ba haka ba mu sha wahala. Shi yasa fitintunu suka yi mana yawa. To a gurguje Allah maɗaukakin sarki ya ce faman ja'ahu mau'izatun. Eh, wanda kenan ko sautin mu yake kai masa, kila yana cin riba, sai Allah ya ce to wanda wa'azi ya zo masa. Na'am, riba haramun ce, an karanta, ya ji aya, ya ji hadisi. Wanda wa'azi ya zo masa min rabbihi, daga ubangijinsa, kaga ba daga gare ni ba ne. Don kar ka je ka ce ai na ce. Sai ce fantaha, Allah ya ce sai ya hannu. Kaga saboda yana da imani, falahu ma salafa. Kaga adalci na musulunci. In shekara 10 yayi a baya, Allah ya ce ba komai, an yahi masa. Saboda tuba tana roshe laifi. Matsala kawai ayi ma wa'azi ka ce kai a'a, inna hahuna qa'idun. Shine matsala. Wa amruhu, al'amarinsa yana ga Allah. Kar wani ya ce kai bawan Allah nan shekara kaza fa yana cin kuɗin mutane. Eh? Ka san haka wasu za su koma gefe su yi ta ƙananan maganganu. Sai Allah ya ce ku ƙyale shi, wa amruhu ila Allah. Al'amarinsa yana wurin Allah, baya wurin ku. Shi zai masa hisabi. Ba dai ya tuba ba. Kuma dukiyarsa shiken tubar ta gyara dukiyarsa. Ba a cewa kuɗin da ya tara na haram ɗin yanzu dole sai ya abin nan ɗinsu, sai ya je ya yi sadaka da su. Tuban da ya gyara wannan dukiyar. Kaga wannan adalci ne na musulunci. Sai Allah ya ce ga narko fa, wa man ada, amma fa wanda ya je wa'azi kuma ya sake komawa, ko Allah ya ce fa ulaika ashabun nari. To wannan ya je kiyama yana cikin ma'abuta wuta. Hum fiha khalidun, Allah ya ce kuma za su dawwama a ciki. Wannan malamai suka ce a tahziri ne, duk da cin riba in baka halatta ba ba kafirci ba ne, sai in ka halatta kaya irin abin da wayancan suka yi. Amma in ka yarda da laifi ne, sabon Allah ne, to sunanka mai babban laifi. To malamai sun ce ire-iren ku wannan gargaɗi ne don ka ji tsoro ka daina. Wasu kuma suka ce an faɗe ta ne saboda waɗanda ko ba su faɗa da baki ba, amma halinsu ya nuna su a wurinsu riba halacci. Shi yasa in kai mai fatawa ka ce haramun, sai ce to malam yanzu in muka yi aiki da wannan mi za mu ci? Ai halatta waya gare yanzu. Wai halatta na da wuya. Eh? To ka gani? Yamhaqullahu riba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
To uquba ta gaba ta riba, Allah ya ce yamhaqullahu riba. Allah yana lalata dukiyar da aka tara ta riba, ta hanyar riba. Allah yana cire mata albarka, yana karya ta. Saboda haka duk abin da ka tara, komi yawansa aikin banza ne. Allah zai zare masa albarka. Zai zare masa albarka. Ba zai amfane ka ba, za ka ji daɗinsa ba. To shi yasa kawai ka ji tsoron Allah ka daina. Wa yurbi sadaqat. Eh? Amma Allah Maɗaukakin sarki yana wato tarbiyyantar da sadakokin da kuke yi, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara musu lada. Shine dukiyar da aka ci. Kun san ayoyin da suka gabata a yi bayani akan sadaka da taimako da sauransu, ko? To shine Allah ya sake bayani don a ƙara kwaɗaitar da kai akan sadaka saboda halin da ake ciki. In ka ba da ₦1 to haka Allah zai yi ta renonta, yana ta ƙara mata, yana ta ƙari, yana ta ƙari. Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, Allah baya son dukkanin wani mai yawan kafirci, mai cewa riba halacci. To wannan arne ne, kafiri ne.
Athim, mai zunubi, mai yawan laifi, ya ji wa'azi, an ja aya, an ja hadisai, amma ina, ba ruwansa. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, ya amfanar da mu. Kusakurai kuma da suka auku, Allah shi yafe muna, koyo muke yi, ba mu saba ba. Allah shi amfanar da mu da abin da muka ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. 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 Kuma duk akwai riba. Akwai riba ko? Eh, inda akwai riba haramun ne, a ji tsoron Allah a bari. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaha ma salafa wa amruhu ila Allah.
Ka maka kamar masu decline wurin POS.
Na'am.
Ka ba shi katin ka.
Na'am.
Ɗebe kuɗi, ya ɗebe kuɗin sai hangin ba su je wurin shi ba, su dawo wurin ka ba. Ya ce maka to sai an cika form, an yi requesting refunding daga bankin ka. Yanzu wa zai biya wani ko wa zai jira?
To, a ga ƙa'ida yanzu duka yanzu tasarrufin ya shafe ku. Saboda haka tunda shi shine sabab, kila ana buƙatar sai an je wani gari, dole haɗaka za a yi, kai ka bayar, shi ya bayar, a je a hallale wannan matsala. Bai cewa to kai yanzu kai matsala ta shafa, tunda kuɗinka ya hange shi kenan. A ba zai yi haka ba. Saboda haka abin ya tsaya tsakaninku ku biyu, ku za ku haɗu a samu a halle.
In za su koma, za su koma wurin mai abu ne.
Eh to.
Ba su zuwa wurin tunda sun fito bankin shine ba su shigo bankin wani.
Amma za su koma wurin wanda
Tabbas ba za su koma wurin shi ba.
Tabbas ba za su shiga cikin mai POS.
Da an sa decline ba mai POS an blocking.
Ok, to nauyin abin yana kansa. Eh, insha Allah.
Dama abin da yake tambaya.
Na'am, Sheikh.
Dama abin da yake tambaya shine yanzu kuɗin shi sun fita, da yake an bayani ba su shiga wurin mai POS ɗin ba.
Ballantana ya bashi.
Ballantana ya bashi. To shi na dama kada zanto jinkirin ya zama mutane su ɗauki shi ba riba ne.
Gaskiya ne. A ba riba ba ne. Yanzu lamari yana hannunsa shi.
Da maganar da
Shi mai kati. Mai POS bai da matsala. Na'am.
Za a kawo maka ATM a matsayinka na mai POS.
Na'am.
Sai ka cire kuɗin.
Na'am.
Ba ka da su.
Na'am.
Amma zuwa za ka yi ka samu.
Na'am.
In mai abu ya yarda.
Eh. Riba ne. Ana yadda da sabon Allah hala. To ai Allah ya hana.
Wani zuwa ya kai.
Sai ka ce me ga abin da shari'a ta ce.
Wani zuwa zai iya baka ATM ya ce.
To bari in baka misali, sai ka ce to yanzu bari in ara maka.
Ya ce cire min.
Ba shikenan ba. In ka yarda da shi wane ban da kuɗi ko?
Shi ara maka mana.
Eh, sai ya ara maka.
Maimakon sai zai zama aro.
Eh, sai za aro kai yanzu. Ba ciniki kun kai ba, sarfa kun kai ba. Kowa ya san matsayin bashi.
Ya ce ko ba ka da ka dai samu mai.
Duk wannan kuskure ne. Idan ya tura ma ya shigo, kaga kai yanzu ka riƙa kuɗi. In ka ga alert. Kuma shi babu na shiga hannu.
Kuma kana yaba wani su.
Kuma kana yaba wani, saboda haka yanzu ka cire ba. Sai dai yanzu shi ya ce to wani aje min har ran da ka samu kuɗi sai yanzu ya amsa.
Yawwa. Yawwa, ajiya.
Ba haka ne yake yi ba dama.
A'a.
Ya ƙara a yi bayani.
Na'am.
Ce ko kuma da sigar aiki shi wannan babu komai.
Wace irin siga?
Tura masa sai ce ka je ka ciro min.
Wai kamar ya aike shi?
Ya tura masa cikin.
To wannan ya zama wakili kenan.
Amma kuma zai cire.
Kaga yanzu nashi ne za a ciro. Eh, wannan babu komi.
Amma zai cire wani abu na
A'a, ba zai cire ba.
Sai shi
Ba abin da zai cire sai in shi ya ce to saboda ka wahala zan baka kaza. Eh, a karan kansa. Amma yanzu kai ɗan aike ne, kamar in baka kuɗi ka je ka abin. Eh, to ya a bari sai an samu lokaci wala. Eh, Allah ya sa mu dace.